أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshe domin aji tsarabar da malam yake ɗauke da ita a wannan sati. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Akar makalla, satin da ya wuce daidai da lokaci ya ƙare, akwai wani Malam Abdullahi daga Katsina da ya kira, to kuma ba mu samu kuka mishi ta'aliki ba, kasantuwar lokaci bai ba mu dama ba. Mu fara da shi kafin mu shiga cikin shirin mu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da maulidojinmu, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya daɗa su malam lafiya ya kuma ja kwanansu. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ishara, kusan lokuta na ƙarshe a program ɗin da ya gabata, Ya zama cewa ɗan uwa Malam Abdullahi daga Katsina ya kira, waɗanda za mu iya cewa ya yi ishara zuwa ga abubuwa guda huɗu in za mu yi khulasa da takaita abubuwan da ya faɗa.
Sosai.
Wanda a tashin farko ya ce na yi tahaddi, na yi kule ko kuma kaka kara kaka, wanda ba na yi tahaddi da kule da kaka kara kaka ba ne. Ni abin da nake cewa, a iya bincike na guri uku na tarar waɗanda za a iya cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba Khalifa Abubakar aiki. Nake cewa kuma in akwai wani guri, wannan na bar ma masu kallo su je su yi bincike cewa ƙa'ida ta asasi, dai ana so a ce ishara wani mutum mai gudanarwa ya yi a kan wani ya zama khalifan shi, ƙa'ida ta asasi wacce ta dace da duniyar hankali, ta dace da sira da abin da aka gudana a kan shi a waƙi'ul khariji, shine a samu wani mutum da wannan wanda yake so ya gaje shi ya rinka sanya shi ayyuka a kan abubuwan da yake da alaƙa na gadon da yake so ya yi mishi.
Sosai. Da gudanarwa Sosan gaske.
Wannan ko a menene?
Sosai sosai.
Wanda kuma wannan ne na kawo shi ne a matsayin ka'ida wacce in ana so a yi bincike bai kamata a ɗauki matsala ƙwaya ɗaya ba kamar ba da sallah.
Na'am, ya
La, ya kamata a ɗauki matsalan ne a matsayinta na ƙa'ida ta hankali da kuma wani abu da a kan shi sira ta gudana na ukala'u. Wannan ne yasa na buga misali na ce na bar ma masu kallo su je su yi bahasi su gani akwai wani mutum da ya cika wannan sharaɗin wanda uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a abubuwa mabambanta ya sanya shi ya wakilce shi, wanda yake ishara da nuni yana ƙoƙarin koya mishi ne.
Sosai.
Wannan yasa nake cewa a iya bincike na, a iya guri uku na tarar wanda za ka iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya Khalifa Abubakar.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wanda kuma na yi ishara da nuni akwai maganar yaƙin Khaibar, wanda kuma a ƙarshe Khalifa Abubakar ɗin da ya tafi, aikin da aka bashi bai iya haƙƙaƙa shi da aikata shi kamar yadda uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so na cin nasara ba.
Na'am. Na'am. Ƙaƙa shi ba sosai. Khatam sallallahu alaihi. Na'am.
Wani a ƙarshe aka tura Umar.
Na'am.
Umar bai iya yin aiki ɗin ba. Daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fahimci cewa wannan aiki ɗin yana da buƙatar wani mutum da danƙar shi danƙar Allah subhanahu wa ta'ala ce, wanda jin shi jin Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda ya sa manzon Allah ya yi bushara da cewa to wannan aikin yana da buƙatar mai sifar da Allah yana son shi yana son Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Lokacin da Allah ya so mutum, Allah ya ce zan zama ganin shi da yake gani da shi, zan zama jin shi da yake ji da shi.
Sosai. Ganin shi da yake gani da shi, da yake ji da shi sosai.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba Imam Ali alaihi salam wannan aiki din.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan guri na farko.
Na'am.
Guri na biyu shine saƙon isar da suratul Bara'a, wanda mun faɗa isar da saƙon wani ɓangare ne na juzi'in annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Ai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ba wai isar da saƙo ba ne irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani ba, bayan ya gama bayanin sai ya ce to sauran al'umman musulmi su je su isar da wannan.
Alaihi wa alihi wasallam. Su isar ma da saura. Na'am.
Kaga wani manzon Allah yana so a isar da wani saƙo ne wanda yanzu shi bai kai ga ya isar da shi ba, wanda ake ce ma tabligi ibtida'i.
Sosai. Na'am.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farkon al'amari ya ba Khalifa Abubakar wannan aikin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Daga baya ya tura Imam Ali alaihi salam ya ce ya karɓi wannan aikin, saboda wani aiki ne da ba wanda zai yi shi sai ni ko wanda yake yana da muƙamin minni.
Na'am. Sosai. Ko kuma. Na'am.
Guri na huɗu shine bahasin, guri na uku afwan, shine bahasin sallah, wanda Malam Abdullahi ya yi ƙoƙari ya ce zai ƙara min a wasu guraren.
Na'am.
Mamnun, mamnun, ina godiya.
Haka ya ce, haka ya ce.
Amma wanda a ƙarshe ya yi ta yawo da kewayawa dai akan waɗannan abubuwan uku da na faɗa.
Uku ne gaba ɗaya.
In akwai wata muhawala da ya yi shine cewa ai a isar da saƙo Khalifa Abubakar shine Amirul Hajji, wanda komai ƙarancin shi ya kamata la aƙalla bayan na faɗi cewa Imam Ali ya karɓi wannan saƙon, ya kamata in faɗi cewa la aƙalla Amirul Hajji ne.
Na'am. A faɗe shi Amirul Hajji.
So saƙon guda biyu ne: akwai tabligi ibtida'i wanda Imam Ali alaihi salam ya karɓa, akwai kuma Amirul Hajji wanda kuma Imam Ali alaihi salam bai karɓa ba.
Ali ya ansa. Na'am.
Wanda zaman Khalifa Abubakar Amirul Hajji a wannan matsala ɗin, alhaqqu wal insafu awwalul kalami ne.
Shi ma kanshi ai ya warware maganar shi.
Farkan magana ce. Wannan yasa shi kan shi ya ce ya dawo yana kuka,
Na kuma ya ce kuma shi ne Imam Ali ya yi hajji ƙarƙashin shi.
kuma shine Amirul Hajji. Wannan yake ba ishara da nuni ko a iya zancen shi Malam Abdullahi yana nuna akwai saɓani da bahasi tsakanin malamai.
Sosai.
Wanda in ka ce an Amirul Hajji ne, kana da buƙatar ka faɗi dalilin da ya goge mai cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a maida shi.
Ya komo. Sosai.
Wannan abin da yake da alaka da abin da na yi ishara kuma shine Malam Abdullahi Alhaku wal Insafu ya maimaita muhawalar da ya ƙwaya ɗaya shine kasantuwar shi Amirul Hajji.
Ba
Wannan kuma yana da buƙatar dalili.
Sosai.
Malam Mustapha daga cikin zantukan da ya yi da suke da alaka da wannan kadiyya ɗin, ya yi ƙoƙari ya yi nuni da cewa shi abin da ya shafi yaƙin Khaibar, dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a hannun Imam Ali alaihi salam za a yi buɗi ɗin, wanda kaga bai fito kai tsaye ya faɗa ba, amma wala Allah zahiri lazimin maganar shi shine me yasa Imam Ali alaihi salam ya ci nasara?
Sallallahu. Shi haka yake nuna.
Saboda buɗi a hannun shi yake.
Na'am.
So da a ce ba buɗi ba a hannun shi yake ba, da ba wani shakka babu kokonto Khalifa Abubakar shi zai wannan buɗin, khalifa ko kuma Khalifa Umar.
Da ba zai ci nasa. Na'am.
Wanda alhaƙu wal insafu duk wanda ya sanya asalin ya auku ya san sai da Khalifa Abubakar ya dawo bai iya buɗewa ba, Khalifa Umar ya dawo bai iya buɗewa ba, sannan manzon Allah ya ce zai ba da tuta ga wanda shi ba zai gudu ba kuma zai buɗe.
Na'am. Na'am.
Kuma ma a lokacin ma ai an ce yana ma gida baya da lafiya, ba ma shi gurin.
Baya da lafiya, baya da lafiya. Saboda haka Imam Ali asali ba shine mai aikin ba.
Mhm. Sosai.
Amma da ya zama cewa waɗanda aka ba aikin ba su yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ba, wannan yasa akwai buƙatar ya nemo Imam Ali alaihi salam.
Sun kasa, na'am. Mhm. Na'am.
Daga cikin abin da ya faɗa wanda yake cewa malamai sun faɗa, wanda alhaq wal insafu na san malamai sun faɗa, amma ni wannan abin da malaman suka faɗa ban yarda da shi ba, ban yi imani da shi ba. Wai cewa wai abin da ya sa manzon Allah ya tura Imam Ali saboda wannan aiki ɗin wani abu ne da sai ɗan ƙabila da tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi wannan aiki ɗin.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Wannan wani abu ne da malamai suka faɗa wanda kuma alhaq wal insafu ba daidai ba ne.
Ya kamata in suka faɗe su su kawo mai dalili, na'am, su faɗi dalilin su.
Lalla su faɗi dalilin su, su faɗi dalili. Ni ba kawai malami ya faɗa ba ne, la malamin da ya faɗa me dalilin shi.
Me dalilin shi da ya dogara.
Na sha faɗa, nahnu abna'ud dalil naduru ma'a dalil haythuma dara.
Aina ma dara dara. Mhm.
Muhimmi ba mi malamai suka faɗa ba, me ya tabbata ne,
Na'am. Dalilin malamai akan sosai.
me ya tabbata. Ba wai sun faɗa ba, da suka faɗa manzon Allah ne ya gaya musu wannan yasa ya tura shi, a ina suka samu?
Na'am.
Daga cikin muhawalar da ya yi maganar cewa ƙoƙarin tabbatar da cewa Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya yi ishara da nuni da cewa ba kawai Ibn Taimiyya ya yi inkarin cewa Khalifa Abubakar da Umar suna cikin rundunar Usama ba, bal wani abu ne mashahuri wanda ya fara karanta abin da Ibn Ishaqa ya faɗa, wanda yana so ya tuƙi wala Allah ko dai ya zama cewa Malam Abdullahi bai yi la'akari da farkon farawa da maganar Ibn Hajar al-Asqalani ɗin muka fara.
Mhm. Taimiyya yake da wannan magana. Mhm. Sosan gaske.
Illa kawai ba mu kawo maganar inkarin Ibn Taimiyya ba, wanda kuma alhaƙu wal insafu duk mutumin da ya bibiyi Fathul Bari ya san ɗayan biyu ne.
Mhm.
Ko dai Malam Abdullahi ya kuskure fahimtar matani ɗin ibara ɗin Ibn Hajar al-Asqalani bai gane larabcin ba, ko kuma ba asalin Fathul Bari ɗin yake karanta, wani littafi ne irin waɗannan kutaibat ɗin da malaman salafiya suke rubutawa, a ce dokta ya yi ta haƙiƙi, ya yi bincike, ya ce wai mashahuri shi nan wannan.
Na'am. Larabcin na sosai sosai. Bari gare shi ba, wani littafi ne sosai. Na'am.
Wa illa asalin Fathul Bari abin da muka faɗa shi ne
A Fathul Bari muka koma sosai.
Ibn Hajar al-Asqalani yake tabbatarwa Ibn Ishaqa ya ce mashahuri shine Khalifa Abubakar da Umar suna ciki, akasin abin da ya faɗa ne.
Na'am. Sosai.
Amma bari mu zo matsalolin nan guda uku mu haska. Wannan a dunkule ba maudu'i na ba ne, amma wani abu ne da na yi ishara da nuni, bari mu ishara.
Na'am, tunda ya shigo ne sosai, bari mu abin nan ɗin sosai.
Me ya auku ne yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yaƙin Khaibar ya tura Imam Ali? Ku haska mana wannan hadisi mai namba 3342 za a taimaka a haska mana.
Na'am.
Yace lamma kana yawmu Khaybara ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan fajabuna.
Mhm.
Fajabuna.
Mhm, mhm.
Yace qala, gashi nan da bula rubutu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ab'athanna gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbanihi la yuwalli ad-dubura yaftahu Allahu ala yadayhi fatasharrafa laha an-nasu wa Ali radiyallahu anhu yawma idhin armad فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم سر.
Mhm. Na'am. Mhm, mhm. Mhm. Na'am.
فقال يا رسول الله ما أبصر موضعا.
Na'am.
فتفل في عينيه وأخذ له ودفع إليه الراية.
Na'am.
فقال علي يا رسول الله على ما أقاتلهم؟ قال على أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وإني رسول الله، فإذا فعلوا ذلك فقد حقنوا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقهما وحسابهم على الله عز وجل.
Dima.
قال فلقيهم ففتح الله عليه.
Na'am.
قد اتفق الشيخان على إخراج حديث الراية ولم يخرجاه بهذه السياقة، أخرجا ذكر الراية منه.
Na'am. Na'am.
الحاكم النيشابوري yake cewa yaushe ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranar Khaibar ya nemi Imam Ali alaihi salam ya tafi?
Mhm.
Ya ce a wannan lokacin manzon Allah ya tura rajulan, wani mutum.
Na'am.
Wannan kaga bai gaya muna wa Ya ce fajubuna.
Bai faɗi sunan shi ba, na'am.
Wanda yake Fajabuna.
Na'am, fajabuna.
Wani mutum ne da ya zama menene? Ya ji tsoro. Wani ne da aka wanda in muka yi la'akari da a wancan zamanin, in aka ce man mutum matsoraci, me yake nufi?
Aibi ne sosai.
Ya ce fajabuna, mutum ne da ya ji tsoro. Kaga a nan bai gaya mana wane ne ba. Wannan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fahimci cewa waɗanda aka tura wannan aikin ya fi ƙarfinsu, yana da buƙatar wani mai karɓa sunan namiji.
Sosai.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce gobe la'ab'athanna gadan. Manzon Allah shi ma ya kira shi da rajulan. Kada wani ya ce Judi ya ce namiji, lala, manzon Allah da kanshi ya ce rajulan.
A kenan kaga ya saba ma waɗance ne a wajen gwarzantaka.
La la la, Wancan ai tun su faɗa rajulan ne, amma fajabuna.
Jabuna ne, na'am.
Namiji ne amma da ya ji tsoro. Manzon Allah ya ce zan tura namiji, amma kowane namiji? Ya ce kalla.
La.
Mai muƙamin da ganin shi ganin Allah ne, jin shi jin Allah ne, dan kashi dan ka Allah shi.
Sosai.
Wannan yasa Imam Ali ya je ya jijjige wannan ƙofa ɗin.
Ƙofar Haibara, sosai sosai.
Saboda ba da ƙarfi ba wannan na ɗan adam Imam Ali alaihi salam ya jijjige da wannan ƙofa ɗin ba.
Salam.
Ya ce la yuwalliyar dubura, ba zai gudu ba shi, ba zai juyo da baya ba.
Bai ba kafirai baya ba.
Shi ba matsoraci ba ne shi, ba zai ba menene, ba zai ba makiya baya ba. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah kuma zai yi buɗe a hannun shi. Yaushe manzan Allah ya faɗa? Bayan an tura su ba su yi aiki ba.
Sun kasa Sosai.
Fatasharrafa laha annasu, daga wannan lokacin mutane suka rinka kai, wannan mukamin ya kamata a ce ni ne, kowa yana fatan a zai shi ne.
Sosan gaske.
Wa Ali yawma idhin armad, Imam Ali a lokacin yana ciwon ido. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mai sir, sai yake cewa ya manzon Allah, bana gani. Sai manzon Allah ya mishi tofi da bakin shi mai albarka. Daga nan ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya samu wannan likitan likitoci ya warkar da shi. Wa aqada lahu wa dafa'a ilaihi raya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kulla mishi tuta ya bashi. Imam Ali alaihi salam da aka ce dama manzon Allah ya ce baya juya, ko ya juyo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi ba.
Alaihi wa alihi.
Yana tafiya ya tsaya ya ce akan me zan yake su manzon Allah? Manzon Allah ya ce su shaida babu abin bauta, babu ilahi da gaskiya sai Allah, sannan ni manzon Allah ne. Idan suka yi haka shikenan zai zama cewa sun kiyaye jininsu da dukiyarsu, sauran hisabinsu alallahi azza wa jalla.
Na'am.
Ya ce falaqiyakum, ya haɗu da su, fa fataha Allahu alaihi, kuma Allah ya buɗe a hannun Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam, na'am.
Nan alhakimu Naishaburi yana so ya gaya mana qad ittafaqa shaykhani, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan fitar da hadisin raya. Ya ce walam yukharrijahu bi hadhihi siyaqa, amma da wannan sura ɗin da na faɗe shi ba su faɗa ba.
Na'am. To fa.
Wannan yana nuna ma sun yanko. Zahabi yake cewa eh, sun ambaci akharaja zikirar raya minhu, kawai sun faɗi manzon Allah ya bashi tuta.
Na'am.
Amma me yasa suka ke ba da sauran labarai?
Sun cire wani abu.
Wannan yana daga cikin falsafar zaman su mafi ingantattun littafi, Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan ya ba su imtiyazi na ƙirƙira hadisai.
Saboda duk abin.
Wannan yasa aka mai da su ingantattu.
Na'am.
Alhaqqu wal insafu ɗaya daga cikin dalilai ne.
Na'am.
Wannan yasa kana magana za a ce ai a Bukhari ba haka ya zo ba. Wannan aina ya zo al-Mustadrak ala sahihaini, marubucin littafin al-Hakim an-Naishaburi ne. A haska mana sunan littafin, wafati shekara ta 405, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atani, a bugun Beirut ne, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1411 wanda ya daidai da 1990. Littafin yana da juzi'i 4, a juzi'i na 4 shafi na 40.
Na'am.
Wannan ya kamata a ce na yi sauri sosai, Malam Mustapha, saboda in yawa, saboda kar ya zama cewa ya riƙe muna lokaci.
Eh, saboda kar ya riƙe mu ba. Sosai.
Wannan kaga yana gaya muna cewa ya ce muna akwai wani mutum da ya ji tsoro, sai bayan wannan da ya ji tsoron ya dawo, sannan manzon Allah ya nemi Imam Ali alaihi salam ya ba da shi.
Allah salam. Kaga kenan dai bai yi aikin da aka bashi ba.
Ba wannan yanzu kaga a wasu daga cikin ruwayoyin shi alhakimin Naishaburi ya bayyana muna sunayen wane ne wanda ya ji tsoron.
Na'am.
Ku haska muna hadisi mai namba 4340.
Yake cewa an Aliyin qala sara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ila Khaybara falamma ataha ba'atha Umar wa ba'atha ma'ahu an-nasa ila madinatihim aw qasrihim faqataluhum falam yalbathu an hazamu Umara wa ashabahu faja'u yujabbinunahu wa yujabbinuhum فصار النبي صلى الله عليه وسلم.
Wa sahabi.
الحديث هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. تعليق الذهبي صحيح.
Na'am.
Haga wannan hadisin yana gaya mana cewa kafin a tura Imam Ali alaihi salam, wane ne aka tura? Ali alaihi salam yake cewa an tura Umar ne kafin tura shi.
Na'am.
Lokacin da aka tura Umar, wa ba'atha ma'ahu annasa, akwai tare da shi aka haɗa shi da wasu mutane waɗanda za su je su yi wannan yaƙin.
Na'am.
Faqataluhum, suka yaƙe su, falan yalbathu, ba su jima ba, an hazamu Umara, suka yi galaba akan Umar wa ashabahu, da mutanen da suke tare da shi, faja'u, suka dawo.
Mhm. Mhm.
Da suka dawo, yujabbinunahu
Na'am.
wa yujabbinuhum. Sai aka koma tsakanin juna da juna ana zargin juna.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wane ne ya takasiri?
Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u.
Wallah wane ne wane ne laifin ku ne? Suna la laifin shugaba ne.
Na
A'a, wallahi ba laifin mu ba ne, laifin shugaba. Aka suka yi ta yi da juna.
na'am.
Hakimin Naishaburi ya ce isnadin wannan hadisin ya inganta, Zahabi ya ce sahihun.
Tofa.
Wanda kaga ni da na zo kawai na ce an tura su, ni ban faɗi ba. Alhaku wal insafu a magana ta na yi kara a cikin Malam Mustapha.
Mhm, mhm.
Yanzu ma akan karan nake. Wannan a ina ya zo? Almustadrak ala sahihaini, wannan littafin dai da muka haska mana sunan littafin.
Na'am.
Wannan littafin mai juzi'i 4, juzi'i na 3, shafi na 40.
Na'am.
Wannan kaga yana yi mana ishara wannan a dunkule saboda ba maudu'i na ba ne.
Mhm.
Wannan yana ishara da nuni kafin Imam Ali alaihi salam ya tafi, Khalifa Umar aka fara turawa, ya zama cewa bai iya yin aiki din ba, an yi galaba a kan shi.
Alaihi salam.
Wannan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga akwai buƙatar yanzu tare da Imam Ali alaihi salam baya da lafiya ya bashi wannan aiki din, saboda shi kaɗai ne wanda zai iya yin wannan aiki din kamar yadda ake so.
Sallallahu. Mhm. Mhm. Na'am.
Wasu hadisan, Malam Mustapha, suke mana ishara da nuni da cewa la kafin Khalifa Umar ba shi kaɗai ya fara tafiya ba, Khalifa Abubakar ya tafi.
Na'am. Mhm.
Wannan tsakanin baka guda biyu, Khalifa Abubakar da ya tafi, Malam Mustapha, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya tafi, ko kuma la ijtihadi ne daga Khalifa Abubakar?
Alaihi. Na'am.
Da ka gani kawai na ce kawai yana daga cikin gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi, ya ce ya tafi.
Alaihi wa
Wannan kaga, amma bari mu ba hakimu ya gaya mana.
Mhm.
Ya ce ku haska muna wannan hadisin mai namba 40,338, yake cewa ana Aliyan annahu qala ya Aba Laila amma kunta ma'ana bi Khaybar?
Mhm.
Qala bala wallahi kuntu ma'akum.
Mhm.
قال فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا بكر إلى خيبر فصار بالناس وانهزما حتى رجع.
Mhm.
هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. تعليق الذهبي صحيح.
Hun.
Imam Ali alaihi salam yake cewa ya Aba Laila, baka kasance tare da mu ba a Khaibar?
Mhm.
Qala bala wallahi kuntu ma'akum. Na kasance tare da ku. Sai Imam Ali yake cewa fa inna Rasulallah, haƙiƙa manzon Allah ba'atha Ababakar, ya tura Khalifa Abubakar ilal Khaiba fasara bin nasi, ya ɗauki mutane ya tafi da su, wan hazama, ya zama cewa bai ci nasara ba, hatta raja, har ya dawo.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Sai da ya dawo sannan aka tura Umar. Zahabi ya ce isnadin wannan hadisin sahihi ne. Kaga zuwa nan yana tabbatar da abin da na faɗa cewa yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
La kawai ko ta ibara a nan, ni ba wai ina cewa haka ne ko ba haka ba ne. Lala, hakimu ya faɗa ya inganta, Zahabi ya faɗa.
Sosai.
Wacce tana ishara da nuni da cewa la a farkon ƙadiyya ɗin ga gashi nan hadisi na gaba, ku haska muna mai namba 4339.
Na'am.
Ku haska muna. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rubbama akhadhathu ash-shaqiqa fayalbathu al-yawma aw al-yawmayn la yakhruju, falamma nazala bi Khaybar akhadhathu ash-shaqiqa falam yakhruj ila an-nasi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Mhm. Mhm.
Wa anna Aba Bakr akhadha rayata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma nahadha فقاتل قتالا شديدا ثم رجع.
Sallallahu alaihi.
هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. ذهبية صحيح.
Na'am.
Wannan hadisin yake ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance ciwon kai yakan kama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zama ya kwana ɗaya ko kwana biyu bai fito ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
A lokacin da ya je Khaibar wannan ciwon kan ya kama shi.
Na'am.
Falam ya kharuj ila nasi, bai fito zuwa cikin gurin mutane ba.
Na'am.
Wa anna Ababakarin, ya ce kuma hakika Abubakar akhadha rayata Rasulullah, sai ya karɓi tutan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga a nan bai ci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura shi ba.
Allah ya bashi ba su sosai sosai.
Kawai khalifa Abubakar ya zo ya ɗauki tuta.
Mhm.
Thumma nahada faqatala qitalan shadidan thumma raja. Ya tafi yaƙi ya dawo bai iya yin galaba ba.
Na'am.
Wannan kaga zahirin wannan hadisin, ni ba ina cewa haka ba ne, lala. Zahirin shi yana nuna cewa ba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi ba.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Allahumma illa sai in wani zai zo ya ci manzan Allah ya bashi, Imam Ali alaihi salam yana ciki ɗakin shi, yasa manzan Imam Ali ya san cewa manzan Allah ya naɗa shi. So kagan ya zama cewa da wannan bayanin ne zai zama cewa shikenan kadiya ta warware.
Sosai.
Dama ne abin da na faɗa.
Ta warware.
Amma wannan me yasa nake faɗar shi?
Sosai.
Saboda na faɗa na yi kara. Wasu malaman sun ce la wallahi bai kai guda uku ba. Wallahi bai kai uku ba.
Na'am.
Haka suke cewa in dai za a kalli dalilai ingantattu a girmama hankali bai kai guri uku ba.
Na'am.
Wannan ni na yi kara da na ce uku, ni ba na sauke karama ba ne.
Na'am.
Kuma na faɗa na ce ni a iya bincike na.
Sosan gaske.
Kuma babban dalili mai nuna magana ta tana da ƙanshin gaskiya, malaman nan zuwa su riƙe sallah.
Suka bar waɗancan abubuwa
Lala wallahi da akwai guraren da suka fi sallah, wallahi malaman nan ba za su riƙe sallah ba.
da sun riƙe shi sosai sosan gaske.
Wallahi ba za su riƙe sallah ba. Me yasa ba su kawo Khaibar ba? Saboda sun san za falalar tana tabbata ta Imam Ali ce.
Sosai.
Me yasa ba su je Bara'a ba, suratul Bara'a?
Ba saboda har yau ba tashi bace.
Saboda falalar ta Imam Ali ce.
Sosai.
Ina kawai ya rage musu da za su iya cewa an ba khalifa Abubakar shi kadai su ce ya ba da sallah. Wannan yasa suka riƙe sallar nan, suka makale mata, suka yi tare da ta malamin.
Na'am. Na'am, jijiji malam.
Wannan ayi haƙuri, Allah ya sani bana da kasadin faɗin su. Wannan iskali aka yi wanda ina da buƙatar in ba da ansa, kuma tare da haka ba komai nake faɗa ba, alhaƙu wal insaf.
Sosai.
Wannan ina ya zo al-Mustadrak ala Sahihaini, wannan dai na Hakimin Naishaburi ne, juz'i na 3 shafi na 39.
Na'am.
Mujaddadan ina zo in ƙara maimaitawa, ni ba ina cewa wai ba da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akai ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa
Lala, na faɗa ni ta ranar farko guri uku ne.
uku. Na'am.
Amma ni ina so in ce muku ukun da na faɗa akwai kara a ciki.
Na'am, wanda inda
Akwai malaman da suka zo suka ce biyu ne, wasu suka ce kalla wallahi guri ɗaya ne malam.
in aka tsananta bincike. Na'am, kuma ko shi ba a yi najahin ba.
Suka ce guri ɗaya ne.
Mhm.
Illa me dalilan su bana da wani alaka da shi a muhallin shi.
Na'am, to malam da yake suna ce mana kamar lokacin hutu yayi, za mu ji mu sai mu insha Allah.
La mushkila malam, in mun dawo sai mu ji matsala ta gaba.
Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ci gaba da wannan bahasi, a ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kuna ƙoƙarin dai ta'aliki ga shi kiran wannan Malam Abdullahi da yayi, bismillah ku.
To malam, ya kamata in yi sauri ya zama cewa mun gama matsala ɗin a yau.
Sosai, kar ya zamanto ya riƙe mu zama biyu.
Ku haska muna wannan hadisi mai namba 1297.
Na'am. Mhm.
Yake cewa an Aliyin qala lamma nazalat asharatu ayatin min Bara'a ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da annabi sallallahu alaihi wa sallam Ababakarin fa ba'athahu biha liyaqra'aha ala ahli Makkah. Thumma da'ani an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qala li adrik Ababakaran فحيث ما لحقته فخذ الكتاب منه فاذهب به إلى أهل مكة فقرأه عليهم فلحقته الجحفة فأخذت الكتاب منه ورجع أبو بكر فقال يا رسول الله نزل في شيء؟
Mhm.
قال لا، ولكن جبريل جاءني فقال لم يؤدي عنك إلا أنت أو رجل منك.
Na'am.
Wannan hadisin don mutumin da ya kalle shi ya tsaya ya yi tunani a kai, baya ishara ya zuwa ga cewa an sa Khalifa Abubakar a matsayin shugaban hajji.
Na'am, Amir al-Hajji.
Wanda har da Imam Ali alaihi salam ya karɓa ya ci gaba da yi.
Na'am.
Manzon Imam Ali yake cewa a lokacin da aka saukar da ayoyi 10 na bara'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira Abubakar ya aike shi cewa ya je ya karanta ma mutanen Makka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira ni ya ce ka riski ka je ka tarar da Khalifa Abubakar, duk gurin da ka tarar da shi ka karɓi littafi a hannun shi ka tafi kai ka isar da saƙo.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa wannan aikin da aka bashi aikin ka ne. Ya ce ka karanta ma mutane shi. Ya ce na haɗu da shi a Juhfa na karɓi littafi a hannun shi. Wa raja'a Abubakarin, Abubakar ya dawo. Wannan zahirin shi yana karɓa, Abubakar ya dawo.
Sosai.
Ya ce yana zuwa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani abu ya sauka a kaina ne da an bani aiki kuma aka karɓa.
Aka karɓa, na'am.
Qala la, ya ce a'a. Jibril ya zo ya ce min lan yu'addiya anka, irin wannan saƙon tabligi ibtida'i ba wanda yake yin shi illa anta, sai kai, aw rajulun minka, ko wani mutum mai muqamin minka.
Na'am. Na'am.
Minka ɗin nan sai suka zo suka fasara ta daga gare shi.
Na'am.
Saboda haka dole ya zama cewa maganar jini ake.
Maganar jini kamar yadda shi ma
Wanda shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai ba guri ɗaya ya magana ba.
Sosai.
Aliyyun minni wa ana min, Husainun minni wa ana minhu.
Minhu. Wa ana minhu.
Wannan muqami ne yan uwa.
Anta minni bi manzilati Haruna min Musa.
Wannan yasa aka bashi wannan tabligi din.
Sosai.
Wannan kaga a ɗauke mu da saboda mu yi sauri mu wuce wannan kadiya ɗin. Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa mas'ala ɗin ba wai zahirin wannan hadisin Imam Ali alaihi salam yana karɓa, Khalifa Abubakar ya dawo.
Na'am.
Wannan ina ya zo Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal ne, na Imam Ahmad ibn Hanbal ta hakikin Sayyid Abul Mu'ati An-Nuri ne, bugun Alamul Kutub Beirut, bugu na farko shekara ta 1419 wanda daidai da 1998 miladiya kenan.
Na'am.
Littafi yana juz'i 6, juz'i na farko shafi na 151.
Na'am.
Wannan kaga la aƙalla ko da a matsayin tsammani ne cewa zahirin wannan hadisi din abin da yake hukuntawa shine Imam Ali alaihi salam yana karɓa, Khalifa Abubakar ya dawo.
Na'am. Ya dawo sosai.
Ko haska muna wani hadisi mai namba 946 yake cewa an Anas ibn Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha bi bara'a ma'a Abi Bakr ila ahli Makka falamma balaga dhal Hulayfa ba'atha ilayhi faraddahu wa qala la yadhhabu biha illa rajulun min ahli baiti fa ba'atha Aliyan.
Allahumma Na'am.
Wannan hadisi din shi ma Imamu Ahmad yake cewa Anas dan Maliku yana cewa hakika manzon Allah lokacin da ya tura Khalifa Abubakar da bara'a zuwa ga mutanen Makka, lokacin da Khalifa Abubakar ya kai Dhul Hulaifa, manzon Allah ya tura faraddahu, aka dawo da shi.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan saƙo ne wanda ba mai isar da shi sai mutumin da yake min ahli baiti, yana daga cikin inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati ahli baiti.
Kitabal wa itrati ahla bait.
Fa ba'atha Aliyan, sai ya tura Imam Ali alaihi salam. Wannan yana nuna faraddahu, kaga dawo aka yi da shi.
Sosai.
So in ya tabbata cewa an dawo da shi, ba magana cewa ya ci gaba da zama amirul hajji.
Na'am.
Wannan kaga hadisi ne da saraha yake da shi. Wannan a ina ya zo?
Sosai.
Fada'ilus Sahaba na Imam Ahmad ibn Hanbal din ne dai, da ta hakikin Dr. Wasiyullah Muhammad Abbas, bugun mu'assasar Risala Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1403 wanda daidai da 1983. A littafi yana da juz'i biyu, juz'i na biyu shafi na 560. Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa Khalifa Abubakar bai ci gaba ba, dawowa yayi. Hadisi na gaba shi ma Imamu Ahmad ibn Hanbal ya faɗe shi, wannan saboda takaitawa abin nan na huɗu yake cewa an Abi Bakar. Wannan kaga yana cewa Khalifa Abubakar din yake ba da labari da kanshi.
Na'am.
Anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ba'athahu bi bara'a li ahli Makkah la yahujju ba'da al'ami mushrikun wa la yatufu bil baiti uryanun wa la yadkhulu al jannata illa nafsun muslima man kanat bainahu wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam muddatun fa ajaluhu ila muddatihi wallahu bari'un min al mushrikin wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Qala fasara biha thalathan thumma qala li aliyin alhiqhu farudda alayya Aba Bakarin wa ballighaha anta.
Na'am.
Qala fa fa'ala, falamma qadima على النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر بكى. قال: يا رسول الله، حدث في شيء؟
Na'am.
قال: ما حدث فيك إلا خير، ولكن أمرت ألا يبلغه إلا أنا أو رجل مني. Wannan Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa Khalifa Abubakar yana ba da labarin cewa a lokacin da aka tura shi da Suratul Bara'a, bayan ya kama hanya salatan da kwana 3, sun maƙala li Aliyin, zahirin salasan ɗin, sun maƙala li Aliyin, sannan manzon Allah ya ce mai Imam Ali, je ka tarar da Khalifa Abubakar.
Na'am.
Wanda ya sa Imam Ali da ya tashi da me ya tafi? Da abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce farudda alayya Ababakarin, ka turo min da Khalifa Abubakar, wa ballaghaha anta, ka isar da ita da kanka.
Na'am.
Qala fa fa'ala, sai ya aikata, ya karɓa kuma ya tura Khalifa Abubakar.
Na'am.
Ya ce a lokacin da Khalifa Abubakar ya dawo, baka ya aza kuka, cewa me ya faru ne? Wani abu ne ya sauka akan shi, an ba shi aiki kuma aka ce ya dawo.
Na'am. Aka ce aje akwai. Na'am.
Manzon Allah yake cewa wannan aikin ba mai isar da shi sai ni ko rajulun minni, mutumin da yake da muqami minni. Wannan za a taimaka a ɗauke muna saboda ya zama cewa mun hanzarta mun yi sauri. Wannan kaga yana ishara duka waɗannan ruwayoyin suna nuna cewa Khalifa Abubakar ya dawo.
Bakar bai isa Makka ba, dawowa yayi.
Lala, daga wannan Zulhulaifa ɗin ya dawo.
Na'am.
Wannan kaga ba maganar yayi shugabancin hajji.
Na'am.
Wannan dai shine Musnad ɗin Imam Muhammad ibn Hanbal, wannan dai littafin da muka haska, juz'i na farko, shafi na 3. Illa kawai shi maganar cewa ya zama amirul hajji, su wane ne suka kawo ta?
Na'am. Ina take da tushe sosai.
Ina ta samu asali? Wannan ne a iya bincike na, Ibn Kasir shine wanda ya fara ishara ya zuwa ga wannan. Wannan yasa Ibn Kasir ya zo ya samar da wata ka'ida, ma anzalallahu biha min sultan. Ya zo ya ce duk waɗannan hadisan masu nuna Khalifa Abubakar ya dawo ba gaskiya ba ne.
Ya dawo. Na'am.
Me yasa?
Duk da ingancinsu.
Me yasa? Ya ce saboda suna nuna Khalifa Abubakar ya dawo. Kai kuma Ibn Hajar al-Asqalani haka kake so? Lala, ni ba haka nake so ba, na so ya zama amirul hajji ne.
Ibnu Kathir kenan.
Ibn Kasir, lala, Ibn afwan, Ibn Kasir na so ya zama amirul hajji ne.
Na'am.
Wannan yasa su Shek Shu'aib al-Arnaud suna zuwa a gurin waɗannan hadisan da'ifun. Ibn Kasir ya ce akwai nakara a ciki. Me nakara? Saboda an ce Khalifa Abubakar ya dawo ba shine amirul hajji ba.
Na'am.
Me ya aka yi zama nakara? Ko haska mana ibarar shi, ya ce wa fihi nakaratun. Ko haska mana min jihati amrihi bi radd as-Siddiq, fa inna as-Siddiq lam yarji' bal kana huwa amir al-hajj fi sanati 9, wa kana Ali huwa wa jama'atun ma'ahu ba'athahum as-Siddiq yatufuna bi rihab بمنى في يوم النحر وأيام التشريق ينادون ببراءة، وقد قررنا ذلك في حجة الصديق وفي أول تفسير سورة براءة.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wa fihi nakara, waɗannan hadisan masu cewa Khalifa Abubakar an mai da shi gida, a cikinsu akwai nakara.
Ya dawo. Na'am. Na'am.
Kaga bai zo ya ce wa wani wane da wane da ya zo a cikin isnadi maƙaryata ba ne, la, matanin ne nasu biyu ma Ibn Kasir daɗi ba.
Kuma shi a matsayin shi na Ibnu Kasir ya kamata ya kawo hujjan shi ne.
Wa fihi nakara, ya ce a ciki akwai mummunan al'amari. Me mummunan al'amari? Ya ce min jihata amrihi bi radda Siddiq.
Kawai nan ne bai mishi ba.
Saboda kawai nan ne bai yi mishi daɗi ba, saura ai ba zai iya karyatawa ba. Me ya rage mishi? Ya ce Siddiqu bai dawo ba. Ya ce me yasa? Saboda Siddiqu bai dawo ba, ya kasance amirul hajji ne a shekara ta 9. Wa kana Ali, yana so ya ce yanzu Ali a ƙarƙashin shi yake. Wa jama'a ma'ahu ba'athahum Siddiqu, Siddiqu ya aika su ya tsufuna suna kewayawa bi hirabi Mina fi yawmin nahar wa ayyamit tashriqi yunaduna bi bara'a. Yanzu kaga bayan manzon Allah ya ba Imam Ali aikin ya je ya kira bara'a din, akwai buƙatar in ya je kar ya tashi sai Khalifa Abubakar ya ce mai tashi da kai da wasu ku je ku yi kira zuwa ga wannan bara'a din.
Ya ba shi umarni sosai.
Manzon Allah ya ce ba wanda zai yi wannan kira din sai mu ni ko wanda yake minni.
Na'am.
Ya aka yi Khalifa Abubakar ya hada shi da wasu ya ce su je su kira?
Sosai. Ko kuma shi Abakar ya aka amshe daga gare shi Aka ba Alin, amma shi kuma ya
Kuma yanzu yana ce ma Ali ya je ya kira bara'a ɗin da saura.
tare da wasu sosai sosai
Allahumma illa sai in za a zo a ce waccan bara'a ba ita ce waccan bara'a ɗin ba.
Sosai.
Wanda yake cewa wa qad qarrarna zalika, mun yi bahasin wannan a ina? A hajjin Siddiqu da awwali tafsiri ya a suratul Bara'a. Na koma masu tafsirin shi na suratul Bara'a, hadisai ne ya kawo masu nuna cewa Khalifa Abubakar ya wanzu a wannan lokacin bai dawo ba.
Na'am.
Wasu isnadin su mursalai ne, alhaqu wal insafu, amma muƙaddara suna da isnadi ingantacce. Da wani dalili ya inganta waɗancan ya ce su ne daidai?
Na'am.
Masu cewa Khalifa Abubakar ya wanzu, masu cewa an mai da su ya ce akwai nakara, wannan yana da buƙatar dalili, ba ra'ayi ba ne.
Dole ya ya kamata ya zo.
Wa illa wani malami zai zo ya ce waɗancan su ne suke da nakara, masu cewa ya tafi, masu cewa an mai da shi su suka inganta.
Sosai.
Wanda yana da buƙatar dalili, wanda alhaqqu wal insafu, duk mutumin da ya bibiyi zantukan Ibn Kasir zai san kawai waɗannan hadisan masu cewa an mai da Khalifa Abubakar ba su yi mishi ba ne.
Sosai.
Kuma ya faɗa wa fiha nakaratun min jihati amrihi bi radd Siddiq.
Nakaratun. Na'am. Na'am.
Wannan yasa ya ce akwai nakara a ciki. Me nakara a ciki? Dan Allah dan annabi min mummunan al'amari a ciki. Manzon Allah ya bashi aiki. Jibril ya zo ya gaya mai wannan aikin bai dace da shi ba, sai rajulin, sai kai ko wani mutum da yake daga gare ka.
Sosai.
Me nakara a ciki? Da akan Imam Ali alaihi salam ne ba za a ce akwai nakara ba.
Sosan gaske.
Yanzu da ya zama Ali ne aka sa wannan, akwai buƙatar da ƙarfi da yaji a maida Ali yana ƙarƙashin Khalifa Abubakar.
Sai sosai.
Banda manzon Allah ya bashi aiki, akwai buƙatar yanzu Khalifa Abubakar ya gaya mai tashi ka je kai wannan aikin da manzon Allah ya
Shi ma ya bashi wani aiki daban. Na'am.
Wannan gairu ma'aqul. Wannan ni ba ina cewa wai wallahi yana da buƙatar dalili.
Sosai.
Ba wani abu ba ne mai sauƙi kawai mutum ya zo ya ce amirul hajji ne. Lala malam, zo ka warware mana masu cewa an mai da shi.
Sosai.
Wannan yasa shi kanshi Malam Abdullahi Ittirabi ya je ya koma yana kuka. Ya je kuma yana amirul hajji ne.
Ya koma yana kuka, sannan kuma yana Amirul Hajji. Shi ma ya shiga bainal amrayn.
Wanda wannan ya koma yana kuka, sannan kuma me yasa yake tsoron wani abu ya sauka akan shi?
Sannan kuma ya je ya yi Amirul Hajji a lokaci ɗaya, a aikin hajji ɗaya.
Me yasa yake jin tsoron wani abu ya sauka da shi?
Sosai.
Allah nan dai baya saukar da mutum wata aya alqur'ani sai in mutum ya yi laifi.
Sosan gaske.
Baka yi laifi ba, ba buƙatar ka ji tsoron aya alqur'ani ta sauka akan.
Sosai.
Wannan ina ya zo Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Abul Fida ne Isma'ila Ibn Kasir ne, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daru Ihya Turasul Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408 wanda daidai da 1988 miladiya, juz'i na 7 shafi na 394. Ni ba wai ina cewa wai kada wani ya ce ya zama amirul hajji ba, la la la, ni da ma ba ta haddi ne ba, ni cewa ne a iya bincike na iya uku ɗin nan ne, kuma wallahi na yi kara.
Sosai.
Akwai malaman da sun ce wallahi bai kai uku ba, akwai malamin da ya ce wallahi guri ɗaya ne malam.
Sosai. Sosai.
So wani yana ganin suna da yawa ya zo ya tabbatar, amma ba da da'awa ba.
Sosai.
Yana da buƙatar ilmiyan ya zo ya baje shi ya kawo dalilai.
Na'am, kuma saboda ga dalili, ga dalili, ga dalili.
Amma cewa wai manzon Allah ya tura Imam Ali saboda a jahiliya haka aka saba, irin wannan saƙon ba mai isar da shi sai mutumin da yake ɗan gidan mutum.
To kenan har yanzu manzo Allah bai fito daga jahiliya ba.
Lala wallahi wannan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne.
Gaskiya cin mutunci ne ga sosai.
Ko da ko malaman nan sun faɗa, wala wannan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai. Duk abin da manzo Allah ya zo tun farkon da'awan shi.
Dan manzon Allah abin da ya zo ya yi a duniyan nan na isar da saƙo, ƙarshe suka ce a ƙarshen rayuwar shi ya yi aiki da ya saba majahiliya.
Mhm, mhm, mhm.
Allah ya tura Jibrilu ya ce ku gaya ma manzon Allah akwai buƙatar ya kiyaye wannan al'adar ta jahiliya.
Ta jahiliya.
Dan Allah dan annabi akwai wani aƙili da ya san ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zai faɗi wannan?
Wallahi malam, ko wanda yake hankalin shi yana tafiya yana dawowa.
Wallahi la wallahi. Sannan in manzon Allah yana kiyaye al'ada, Allah shi ma yana son al'adar jahiliya ne.
In yana son ta, me bukatan sai an turo annabi?
Wallahi wallahi wallahi.
La da'ilil bi'sa.
Wannan zagin malaman nan kawai ba sa so su tabbatar ma da Ali wannan mukamin ne. Sun buga dama da hagu sun kasa sauke ta. Yanzu bari su zo su rage mata kima, su ce saboda yana dan uwan manzon Allah ne. Manzon Allah ne ya gaya muku saboda dan uwan shi ne?
Kuma shi kaɗai ne dan uwan manzan Allah a nan?
Ya kamata manzon Allah ya iya larabcin da zai ce saboda Ali yana dan uwana na tura shi.
Sosai.
Sana ina ya zama al'adar jahiliya shine wannan. Manzon Allah ya zo ne ya ruguza jahiliya ko ya zo ne har a idar da sako da wa jahiliyar bara'a?
Ko ya zo ya raya ta.
Yana da buƙatar ya kiyaye ka'idar su da sunnarsu. Wannan ba wani akili mai hankali da yake faɗin wannan magana ɗin.
Cin sosai, cin karo da juna akwai.
Wallahi wallahi malam, wallahi wannan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da ko malamai sun faɗi su ko su wane ne?
Mhm.
Nahnu abna'ud dalil.
Manzan Allah jallayi ne. Duk mutumin da ya faɗi maganar da ta sauke ƙaramin manzan Allah, kowane ne, ba jamhuru ba ne ko su wane ne, malam. Sai mun ɗauki zancen su mun buga shi akan bango.
Sosan gaske.
Manzan Allah bai zo ya kiyaye ka'idar jahiliya ba.
Sosai.
Ya zo ya ruguje jahiliyanci ne. Illa kawai me yasa manzan Allah ya ce minni? In ba ku san ma'anar minni ba, ku koma ma manzan Allah da kanshi ya muku bayani. Ku koma da kanshi ku nemi sauran hadisi, ko kuma ku ce la wallahi mu ba mu san me ma'anar minni ba.
Ko kuma ku koma ma maganganun manzan Allah ku ɗauko ku haɗa.
Ya ce minni, ba mu san me yake nufi ba, amma ba da buƙatar ku ce wai al'adar jahiliya yake kirayewa shi yasa ya tura Ali, saboda Ali yana ɗan uwan shi. Tun farko manzon Allah bai san akwai wannan al'ada ta jahiliya ba, sai Jibril ya zo ya ga mai, kai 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 kai, ka manta da wannan al'adar jahiliya yanzu? Ya wallahi ai ban sani ba, na saba mu ka'ida ko Ali, Ali da Allah tashi tashi ka wallahi wannan ba wani aiki ne da yake faɗin wannan bola da wannan zagin manzon Allah ne. Ko da ko malaman nan sun faɗe shi.
Cin mutunci ne, Gaskiya.
Wannan abin da yake da alaƙa da abubuwan da ya faɗi, na faɗa iya ba maudu'i na ba ne. Me yasa manzon Allah ya tura Khalifa Abubakar ya dawo da shi? Wannan bahasin shi mu haɗu asirin sarkin muminai. Zan faɗi me ma'anan minni ɗin, kuma me yasa manzon Allah kai tsaye bai tura Imam Ali ba, ya fara tura Khalifa Abubakar, daga baya ce ma Imam Ali ya tafi. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha.
In huwa illa
Dole akwai hikimar da yasa ya tura Khalifa Abubakar, daga baya ce ma Imam Ali alaihi salam ya tashi. Wace ce mu haɗu a sarkin muminai. Amma magana cewa wai mashhuri wai shine Abubakar da Umar ba sa cikin jeshi Usama, kuma wai mai Fathul Bari ya faɗa wannan, ajib garib ne malam. Wannan ku haska muna ibara mai Fathul Bari ya ce qauluhu babu بعث النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد في مرضه الذي توفي فيه. إنما أخر المصنف هذه الترجمة لما جاء أنه كان تجهيز أسامة يوم السبت قبل موت النبي صلى الله عليه وسلم بيومين، وكان ابتداء ذلك قبل مرض النبي صلى الله عليه وسلم، فندب الناس لغزو الروم في آخر سفر، ودعا أسامة فقال: سر إلى موضع مقتل أبيك فأوضعهم الخيل، فقد وليتك هذا الجيش، وأغر صباحا على أبناء وحرك عليهم وأسرع المسير تسبق الخبر، فإن ظفرك الله بهم فأقل اللبث فيهم. فبدأ برسول الله صلى الله عليه وسلم وجهه اليوم الثالث، فقعد لأسامة لواء بيده، فأخذه أسامة فدفعه إلى بريدة وأسكر بالجرف. وكان ممن ندب مع أسامة كبار المهاجرين والأنصار، منهم أبو بكر وعمر وأبو عبيدة وسعد وسعيد وقتادة بن نعمان وسلمة بن أسلم. Wannan ibarar da muka fara karantawa.
Sosai.
Ra'ayin Ibnu Hajar al-Asqalani shine a cikin wannan runduna ɗin akwai Khalifa Abubakar da Umar a ciki.
Shi kuma yana kore ma wai Ibn Hajar.
Wannan abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa mun karanta shi a zaman da ya gabata. Ina magana Ibn Taymiyya? Gashi nan da rubutu. Ya ce wa qad ankara Ibn Taymiyya fi kitabin raddi على ابن مطهر أن يكون أبو بكر وعمر كانا في بعث أسامة أو في بعث أسامة. ومستند ما ذكره ما أخرجه الواقدي بأسانيده في المغازي. وذكره ابن سند أواخر الترجمة النبوية بغير إسناد. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa waƙad ankara Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya yi inkarin kasantuwar Abubakar da Umar a cikin jaishi Usama, a rundunar Usama. A ina? Ya ce fi kitabin radda ala Ibn Mutahhar, a cikin littafin shi Minhaju
Sunna, na'am.
Yana wannan inkarin, me dalilin shi? Ya ce wa mustanadu ma zakarahu, madogarar shi ta wannan magana, ma a kharajahu, shine abin da Waƙidi ya fitar bi asanidihi, da isnadodin shi, fil magazi, a magazi. Wa zakarahu Ibn Sanad, Ibn Sanad ya faɗe shi a wakhir tarjama annabawiyya bi gairi isnadin, ba tare da isnadi ba. Wannan kaga yanzu yana gaya muna waye inkari.
Sosai.
Ibn Taymiyya. Zahirin maganar Ibn Hajar al-Asqalani, wa ya zo da wannan musin ta Khalifa Abubakar yana ciki?
Ya ce Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah, na'am.
Da wace madogara? Da madogara abinda Waƙidi ya fitar a Magazi da Ibn Sanadi ya faɗa a tarjama annabawiya, amma bi gairi isnadin, bai ambata muna ina ya samu ba. Wannan kaga zuwa nan yana ƙarfafa abin da muka faɗa. Ya muhallin shahid ɗin shi ko haska muna. Ya ce wa zakarahu Ibn Ishaqa fi siratil mashhura. Wa lafzuhu bada'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam waja'uhu yawmal arba'a, fa asbaha yawmal khamis, fa aqada li Usama fa qala: ughzu fi sabilillahi wasir ila mawdi'i maqtal abika, faqad wallaytuka hadha الجيش.
الجيش.
فذكر القصة وفيها لم يبقى أحد من المهاجرين الأولين إلا انتدب في تلك الغزوة منهم أبو بكر وعمر. ولما جهزه أبو بكر بعد أن استخلف سأله أبو بكر أن يأذن لهم بالإقامة فأذن. ذكر ذلك كله ابن الجوزي في المنتظم جازما به.
Tofa.
وذكر الواقدي وأخرجه ابن عساكر من طريقه مع أبي بكر وعمر أبا عبيدة وسعدا وسعيدا وسلمة بن أسلم وقتادة بن نعمان.
نعم.
والذي باشر القول من نسب إليه الطعن في إمارته عياش بن أبي ربيعة. وعند الواقدي أيضا أن عدة ذلك الجيش كانت 3000، فيهم 100 من قريش. وفيه عن أبي هريرة كانت عدة الجيش 700. Wannan nan babi ya kare. Me yake cewa? Ya ce wa zakarahu, ya ambace shi Ibn Ishaqa fi sira, asira al-mashhura. Wannan zahirin al'amari idan da gaske Fathul Bari ne a hannun shi, wa zakarahu, damirin hudin nan ina Nan kuskure.
Ina zai koma? Nan ne ya samu Matsala sosai. Audu damir ɗin nan ai da
Ina wannan wa zakarahu, sai ya ɗauka Ibn Ishaqa yana taimakon ra'ayin Ibn Taymiyya ne, alhali Ibn Hajar al-Asqalani yana ƙarfafa ra'ayin shi na farko cewa Khalifa Abubakar da Umar kada'an suna ciki.
Shi yana ta'ayyidin maganin shi ne.
Magana shi da ya faɗa tun farko. Shi Ibn Hajar al-Asqalani bai san shi ne mashahuri ba, ya ake ya saba mun mashahuri? Ya ce wa zakarahu, ya ambata abin da muka ambata, Ibn Ishaqa fi sira al-mashhura, asira mashhura, ko dai a ce wani abu da yake mashhuri yanda ya bashi, ko kuma menene sira shi yake nufi shahararra. Wanda ya bashi fasara cewa fi sira al-mashhura, wannan ya sai ce muna mashhuri.
Na'am, mashahuran littafin
Ya ce wa labsuhu, me labsin Ibn Ishaqa? Yana goyon bayan Ibn Taymiyya ne. Ya ce bada abi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam waja'uhu yawmal arba'a, ranar Laraba ciwon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara. Fa asbaha yawmal khamis, ya wayi gari ranar Alhamis. Fa aqada li Usama, ya hada ma Usama, ya naɗa ma Usama tuta. Fa qala, yake ce mishi: kai yaƙi fi sabilillah, wasir, ka tafi zuwa gurin da aka kashe babanka. Faqad wallaituka hadha aljaysh, na sanya ka ka zama shugaban wannan runduna. Fa zakara alqissa, sai ya ambaci wannan kissar dai da muka faɗa. Wannan kaga Ibn Hajar ya kawo shi ne saboda ya ƙarfafa abin da ya faɗa cewa ra'ayin Ibn Taymiyya shine abin da ya saba ma duniyar karatu.
Bai so ya maimaita kisan tunda dama ya ambace ta.
Ya ce fa zakara alqissa, sai ya ambaci kissa.
Sosai.
Ya ce wa fiha, ga dalili mai ƙara nuna cewa Ibn Ishaqa yana faɗar cewa tabbas kada'an khalifa Abubakar da Umar suna cikin rundunar Usama. Ya ce wa fiha lam yabqa ahadun, ba wani mutum ƙwaya ɗaya, minal muhajirin al-awwalina, daga cikin waɗannan dai muhajiruna asabiquna al-awwaluna din, illan tudiba fi tilkal ghazwa, ba ce an sa shi cikin wannan rundunar. Ibn Ishaqa da wa ya ce minhum, daga cikin su Abubakar, akwai Abubakar wa Umar.
Walamma jahazahu Abubakar. Yanzu Ibn Hajar al-Asqalani yana so ya ce ma wani dalili mai nuna ma cewa tabbas Khalifa Abubakar yana ciki. Bayan manzan Allah ya ce a tafi, ba a tafi ba. Abu na farko da Khalifa Abubakar ya shine ya sa wannan runduna ta Usama ta tafi.
Sosai.
Ya ce walan ma jahazahu Abubakar, a lokacin da Abubakar ya sake tada rundunar Usama, ba'ada an ustukhlifa, bayan an zaɓe shi khalifa. Sa'alahu Abubakar, Abubakar ya tambayi Usama an ya azina lahum bil iqama, yi musu izini ya zama su ba za su tafi ba.
Tun da gashi shi matsayin da ya samu, kuma ga aikin da can aka sa shi ciki.
Wannan yana cikin runduna, kuma Usama shugaban shi ne. Manzan Allah kuma ya bar shi yana ƙarƙashin shugabancin Usama. Yanzu tunda ya zama khalifa, yana shi ba zai yi ya tafi ba. Sannan Umar yana so Umar ya zauna a gurin shi, yana da buƙatar ya nemi izinin Usama, Usama ya yi musu izini ya zama ya tafi babu su. Me Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa? Wannan yana nuna suna cikin rundunar, ba sa cikin. Me yasa zai zo ya nemi izini, ya yi musu izini su zauna?
Sosan gaske.
Me yasa? Kuma a je a bisirori lokacin yana ta cewa Umar yana da amfani a gurina, a bar shi. Wannan shine mashuhuri.
Sosai, ba shi wancan abin
La la la, wancan wallahi wallahi Ibn Taymiyya ne malam. Ibn Taymiyya ya hango hadari ne. Ya hango hadari ne.
Sosan gaske.
Sai da waɗanda suka zo suke takalidi da Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ne malam, ba wani abu wai sunan shi mashhuri ba. Ba wani abu ba ne. Yace sai ya nemi izini, fa azina, sai Usama ya musu izini, ya ce ba matsala, na ba ku izini ku zauna. Ya ce zakara zalika kullahu, dukkan wannan abin da na faɗa Ibn Jauzi ya ambace shi fil Muntazimi jaziman bihi. Yana da yaƙini da yankewa kada'an tabbas haka ya
Da wannan abin ya faru haka.
Ya ce wa zakaral Waƙidi, shi kan shi Waƙidi ya ambaci wannan, wanda ya kawo mai Ibn Taymiyya asalin abin da Ibn Taymiyya ya tamassuki da shi. Shi kan shi Waƙidi ya ambaci wannan.
Sosai.
Yake cewa Waƙidi ya ambace shi, wa akhrajahu Ibn Asakir, Ibn Asakir ya fitar da shi min ɗariqihi, ta hanyar shi. Ibn Asakir yana so ya ƙara ma'a Abi Bakarin wa Umar, tare da Abubakar da Umar. Wannan kaga Ibn Asakir yana cewa tabbas Abubakar da Umar suna ciki. Ya ce bari in ƙara ma, akwai Abu Ubaida, akwai Sa'ad, akwai Sa'id, akwai Salama da Qatada dan Nu'man. Ya ce amma wane ne yanzu bahasi zai zo, to waye suka akan naɗin da manzon Allah yi?
Na'am, tunda an ce an yi suka.
Tunda an yi suka, yake cewa wanda ya suka Ayyash ibn Abi Rabi'a ne. Ibn Hajar ya ci gaba ya ce wa inda Alwaqidi aidan, adadin wannan runduna sun kasance mutum 3,000, a cikinsu akwai Ƙurashiyawa guda 100. Abu Huraira ya ce sun kasance 700 ne. Wannan yana nuna ma cewa manzan Allah wanda ya san cewa zai tafi, yana son lokacin da zai bar duniya waɗannan kibar ɗin na muhajiruna da lansaru ga baki ɗaya baya buƙatar ko ɗaya a cikin Madina. Me yasa?
Dole akwai wani abu da ya sa.
Manzon Allah ya san zai tafi. Tun a Gadir Hum ya gaya musu an kira ni, zan karɓa kira.
Ya ba su labari. Sosan gaske.
Ya san zai tafi. Me yasa yake so su bar Madina? Wannan yasa aka yi taja, aka yi taja, kuma su ma sun fahimci me yasa manzon Allah yake so.
Shi yasa suka nace ba za su tafi ba.
Wallahi shi yasa suka ƙi tafiya, Malam Mustafa.
Sai an yi gaba gare mu.
Wallahi shi yasa suka ƙi tafiya. Da suka ƙi tafiya, me suka yi? Aka zo aka yi ranar Alhamis. Manzon Allah ya ce a ba da tawada, suka ce ba za a bayar ba.
Sorry.
Wallahi maulana, a je a bincika abin nawa aka yi cikin 'yan kwanakin nan marasa daɗi.
Wanda
Iya 'yan kwanakin nan na rashin lafiyar manzon Allah, 'yan kwanakin nan malam, abu nawa ya auku?
Manzon Allah ya kwanta.
Wani a ina ya zo? Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani ne.
Na'am, sun ce Kamar abun nunawan ya dan samu matsala.
Ash-Shafi'i. Ok, to Wannan littafin ne Darul Ma'arifa, Beirut, bugu shekara ta 1397, juz'i na 8, shafi na 152.
insha Allah.
A satin da ya wuce dama mun haska shi, kawai ba mu kammala wannan ibarar ba ne. Wannan shine abin da Malam Abdullahi ya kafa hujja, wanda hujja ne ba dalili ba ne lahu ba.
Na'am, alaihi.
Alaihi ne.
Alaihi ne. To malam, muna godiya sosai.
Wannan a yi haƙuri, wasu abubuwan ban so in faɗe su ba, kuma tare da haka wallahi ba komai na faɗa ba, amma iskali aka yi da akwai buƙatar warware.
Dole a ansa mishi sosai.
Kuma mujaddada ni na faɗa ba ta haddi nake yi ba, la, ni ina so da gaske a je a bincika guri nawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sashi.
Alaihi wa alihi wasallam ya bashi aiki.
Wannan yasa na ce a ɗan ilimi na cikar cokali.
Cokali, na'am, sosai, muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kira ne insha Allah.
To lokacin masu kallo ne da ya zama ba mu haska ba, in zai yi a haska mana ina muka ɗauko magana Ibn Hajar.
Yawa sai a haska, na'am.
Fathul Bari ne, sharhu Sahih al-Bukhari, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani a Shafi'i.
Na'am.
An zai yi a haska muna Darul Ma'arifa, Beirut, shekara ta 1379, juzi'i na 8, shafi na 152.
Ina jin har yanzu.
Yawa, so ga gurin da muka ɗauko nan, masu kallo sun ga ina muka ɗauko magana ɗin, kuma daga farkon babi ne har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa a nan gurin.
Na'am.
Allahumma illa sai akwai wani guri da ya faɗa wanda ya ce wannan shine mashahuri, wannan la mushkila, a gaya muna ina yake a Fathul Bari.
To malam, insha Allahu muna da saƙon farko daga wani namba daga Nijar kenan, ƙarshe 80 72, ko in ce 92, yake cewa salamu alaikum, saƙo a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga tashar mu mai albarka Alwilaya TV Hausa da dukkanin ma'aikatanta. Saƙo ne daga Muhammad, jihar Jamhuriyar Nijar. Na'am, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Mustapha.
Barka Malam Al'amin, barka da warhaka.
Eh, Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzan Allah yake muku
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa
fata alheri.
alaihi wa alihi wa sallam.
alihi wasallam. Na'am, bismillah Al'amin.
Malam, ya maulud?
To alhamdulillahi, Allah ya maimaita mana.
Yawa, alhamdulillah malam.
Wallahi network din bayi da kyau malam, amma kuna ji na sosai?
Eh, muna ji malam sosai.
Sosai muna jinka, sosai muna jinka mu.
Da Allah ka isar min gaisuwa wajen Sheikh Judi fadar
Malam
Na godiya ƙwarai
masoya
yana tare da kai.
malam.
manzan Allah suna masa fatan alheri.
Na godiya ƙwarai malam.
Ilahi bijahi Zahra. Malam Al'amin yana jin mu lokaci guda ta waya.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci Al'amin insha Allahu.
Mun gode ƙwarai, Allah bar zumunci.
Malam, muna da saƙo daga Nasiru Tela daga Sokoto. To muna da wani kira. Assalamu alaikum rahmatullah.
Kana jina, malam?
Sosai ina jin ka malam, bismillah.
Hello?
Ka rage sautin tibin ka, ka ji mu ta waya. Malam, ka hudda saut. To dala masu kira, in aka kira sai zamanto an hidda sautin TV gabaki ɗaya, sai zamanto a ji mu ta waya.
Eh, ko mutum ya zama ya nesa daga TV ɗin, ko ya cire sauti ko ya nesa ya gurin da magana ba ta dawowa.
Yawwa, ko ya yi nesa ga TV ta ina lokacin zai zamanto muna jin shi lokaci.
Sosai yana ji, kuma shi kanshi kuɗin shi da za a ja zai zama cewa sun karanta, tunda tsakaninmu da TV akwai 'yan sawani a abin nan.
Na akwai
Ban san me zan ce masa da Hausa.
na'am, akwai wani ko in saka haka.
Yawa, to sakwanni Malam Mustapha.
To muna da misalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin malam shi ma da wayan shi ta abin nan. To insha Allahu, Nasiru Tela daga Sokoto ya ce salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Mustapha tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Umar Judi. To malam, muna godiya sosai Malam Nasiru Tela, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Kawai sallama ake ta yi ba na ji.
To malam, ka rage sautin TV sai ka ji muna jin ka yanzu, bismillah.
Muna jin ka malam, bismillah.
Bismillah malam, muna jin ka, bismillah.
Wala Allah baya jin mu.
To malam baya jin mu. Insha Allah dai kamar yadda nake cewa shi dai in aka kira to sai zamanto an hidda sautin TV.
Yawa, kuma masu kallo waɗanda yanzu kaga suna jin mu ta TV, so duk wanda ya kira ko da bai ji maganar mu ba, kawai zai ci gaba da maganar shi tunda muna ji.
Yawa. Sosai sosai. Zai ci gaba da magana sosai insha
In wani abu ne, in an gama za mu ba da amsa in tambaya ce.
Amsa sosai. Muna da wani ma yana tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina gaida Malam Yusuf Judi.
Na'am.
Wannan basi ya kayatar sosai. Wallahi mun ci amfani sosai.
To Allah ya amfanar da mu.
Muna kuma sake godiya na shirin nan Imam Ali Sarkin Muminai.
Na'am.
Wallahi duka muna samun rabon mu ciki.
Allah ya amfanar da mu.
Allah kara mana imani.
Allahumma amin.
Ilahi bijahi Zahra salam.
Salamu alaikum.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Wa alaikum assalam malam. Mun gode ƙwarai malam.
Insha Allah. To malam, muna da sako daga Muhtar daga Fatas kuma ya ce Mustapha. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah malam, muna jin ka.
Abdullahi ne daga Katsina.
Eh to bismillah Malam Abdullahi, muna jin ka.
Bismillah malam, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, sai dai kaman yana dan katsewa.
Muna jin ka Malam Abdullahi.
Bismillah.
Wato, alhamdulillah. A da farko dai yana da kyau in dan fara yi muku bayanin cewa na fara a kallon wannan program naku da minti 11 aka ɗauke mamu wuta.
Na'am.
Amma Allah a cikin mintuna 11 nan na ji malam ya yi ƙoƙarin a warware ko kuma in ci kan tambayoyin ne a sati. To, da farko dai ina so in isa da cewa
Kamar net ɗin ko kaɗan kauce daga inda kake, kamar ya zam magananka tana karkatsewa.
Bismillah malam.
Malam Abdullahi, kana tare da mu? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Babban mutum, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ya ƙoƙari ya mata, kamar kullum jarumi na, gwani na, Sheikh Yusuf Umar Judi Judi mai hujja, barka da warhaka.
Barka Muhammad Kabir, ya ƙoƙari?
Barka ka dai Malam Muhammad, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah. A matakin farko ina mai ƙwarar musulmi na duniya biya
Na'am.
maulidi, ina musu barka da warhaka da maulidi kuma.
Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
To Malam Kabiru ba ma jin shi.
Muhammad, ina jin kenan dai yau dai net ɗin dai ne yana da ɗan matsala sosai.
Wala Allah zai network din yana da matsala ne, ban mu san daga gare mu ne ko daga
Shi ma wancan Malam Abdullahi an ce katsewa ne ta yi. To insha Allah da fatan
Yawa, so insha Allah zai yi ƙoƙari abin da yake so ya faɗa ya sake kira ɗin, sai ya zama ya faɗi me yake so ya faɗa.
sosai gaske.
In abubuwan da muka faɗa suna da ishkali, so wannan kaga sai ya faɗi ishkalin da suke ciki.
In kuma hakan bata samu ba, na'am. To muna da wani bisa layi ake ce mana.
Yawa, ya.
Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam ban san ba, shi ma dai kaman baya jin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam ina jin shi ma dai.
Yawa, shi Malam Abdullahi in akwai wani abu ne in kiran ba zai bayar ba sai ya sauti ya turo ta namba ɗin wannan sati mai zuwa za mu fara sa sauti ɗin.
Yayi na'am
In akwai buƙatar mu ba da amsa sai mu ba da amsa, in kuma babu shi kenan.
na'am. Yawwa, dama abin da na so yi ma shi Malam Abdullahi ishara kenan.
Sosai.
Tunda hanyar net din na kira kai tsaye bai ba da haɗin kai ba.
Yawa, so zai iya turowa da sauti audio sai ya turo, kaga sati mai zuwa sai mu fara da shi Malam Mustapha insha Allah.
Za ka yi voice ka turo, na'am, insha sosan gaske insha Allah. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Sheikh Mustapha, ina maka.
To bismillah malam, muna jin ka. Na'am.
Yawa. Ina na kira ne ina taya Maulidi ya shi malam.
To Allah ta'ala ya maimaita mana.
Allah ya maimaita Mana kullu amin wa antum bi khairin insha Allah.
Bilkusus kuma ina miƙa saƙon maulidi na ga Sheikh
To malam, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci.
ya maimaita Muna ya kai mu baɗin baɗaɗa.
Na muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Allah gafarta malam, barka da aiki.
Almajirin ku, bismillah malam.
Na'am. Ya aiki, ya hidindimu, Allah ya saka da alheri.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Amin ya rabbi arrahman. Sunana Abu Nana daga nan jihar Kano.
To masha Allah, Abu Nana, muna tare da kai.
Godiya ƙwarai.
Wato Allah ga malam, ni babban abin da ya burge ni da program ɗin Alwilaya da ba wai ban daɗe ina saurara ba ko kalla ba.
Na'am.
Yanda ake fito da matsaloli muhimmai waɗanda suka kamata duk wani mai hankali ya ɗauki layi, ya ɗauki seti.
Tabbas haka ne.
Wato ita matsalar gidan Sayyidina Rasulullahi, kamar yadda ake da fito da zantuttukan.
Na'am.
Wato sai yake tuna min da cewar manzo Allah fa ya gaya mana cewar mu hore ya hore mu kan mu horar da ƴaƴayen mu akan abubuwa guda uku.
Sosan gaske.
Eh, shine hubbu nabiyikum wa ahli baitihi wa qira'atul Qur'an.
Na'am.
Na Allah ga ta malam, wato sai nake ko malaman mu dai sun manta da wannan maganar ne yasa ake ta ɗibo su kwashe kwashe ake kawo gaba gabanin wannan magana ta manzo Allah, ko wata maslaha ce ta musamman. Amma dai mun gode Allah da Allah ya sa muke da irin su shehi mai sunan babana.
Na'am.
Muna fatan Ubangiji Allah kar ya gajiyar da su, Allah ya ci gaba da taimakon su da ba su nasara akan abin da suka sa a gaba.
Bijahi Zahra
Alwilaya muna godiya ƙwarai da aniya, kuma Allah ya sani an wayar da kanmu.
Na'am.
Mun kuma fita daga cikin duhun jahilci da
Na'am. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya amfanar da mu kuma Allah ya ba da ladan zumunci. Insha Allah ko za su bari mu karanta ma masu saƙonni. Insha Allah muka karɓi saƙonni wannan sai a bari mu karanta saƙonni. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Malam, barkan ku da yini.
Barka malam, an wuni lafiya?
An gaida Malam Judi.
Malam yana ansa, bismillah.
Da kai malam mai gabatarwa gaba ɗaya.
Muna godiya sosai malam.
Allah saka da alkhairi.
A gaskiya alhamdulillah mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan tasha mai albarka. Musamman mu muna kauye ne sosai. Yanda ba za mu iya mu samu malaman da za su nuna mana tafarkin Ahlul Baiti ba. Amma albarkacin wannan tasha mai albarka. Wallahi sai godiya, Allah ya saka mu alkhairi.
Bijahi Zahra.
Amma ni yanzu babban damuwa na.
Na'am.
Babban damuwa na da babban buri na yanzu a haka. Yaya za a yi ɗana ne ya yi karatu a gun Malam Judi? Ko kuwa shirye da
Insha Allah zai karatu har ya wuce
zai samu ilimin nan na Ahlul Baiti.
Na'am, na'am.
Insha Allah zai yi malam, alfarma annabi da Ahlul Baiti.
Alaihim afdalus salatu wassalam.
To a shiryar da ni hanyar da ɗanan nan ina so in ga yayi karatu.
Na'am.
Na Ahlul Baiti nan yadda shi Malam Judin nan yake.
Na'am.
Allah zai wuce ni. Insha Allah zai wuce ni alfarma annabi da Ahlul Baiti.
Ina shauƙi, ina da ɗana Imamu Ali, Imamu Ali, ina da ɗana mai suna Imamu Ali. Ina so yayi karatu kuma na gidan annabtan nan.
Na'am.
Insha Allah zai yi malam, alfarma annabi da Ahlul Baiti.
Eh, a taimaka min, kulli yaumin ina gaban talabijin ina kallon kamala. A taimaka min a shirye da ni hanyar da zai yi karatun nan na tafarki na Ahlul Baiti.
Insha Allah malam
Ni dai mazaunin Gwoza ne a jihar Borno a Najeriya.
Zaka turo da sallama.
Na'am.
A gaskiya mun yi ba ma da malaman nan na Ahlul Baiti a wajenmu.
Muna godiya
Na'am.
Yaya za mu yi 'ya'yanmu su girma haka kawai ba su iski wannan ilimin ba? Yaya za mu yi?
Na'am malam, abinda za ku yi, akwai namban Alwilaya TV Hausa, sai ku turo saƙo, sai ku faɗi sunanku insha Allah.
Insha Allah daidai da shekarun shi da shawarwarin da za a bayar hatman kuma tabbas alfarma annabi in yayi aka yi sa'ayi zai yi kuma zai wuce Judi, alhaq wal insafu.
Na'am.
To madalla.
Muna godiya sosai. Allah ya ba da lada malam, muna godiya.
Ina so ko da ban gani ba, ko da a baya na ne.
Na'am.
Allah taimaka ya yi karatu kamar Malam Judi.
Insha Allah zai wuce ne alfarma annabi da Ahlul Baiti wannan.
Madalla, na gode malam, Allah ya kara ilimi.
Bijahi Zahra.
Kwarai, Allah
ya kara ilimi.
Insha Allah muna godiya.
Madalla, madalla, madalla.
Insha To insha Allah malam, bari mu karanta saƙonni kar masu saƙonni su ga an musu abin nan. Malam Mukhtar daga Fataskuman shi ma dai saƙon gaisuwa yake tura zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin. Muna godiya sosai Malam Mukhtar, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Tahir Ahmad kenan Ibrahim Sakafa ce, salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa Mustapha Garba, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. To Malam Tahir Ahmad da Ibrahim, Malam ya je saƙon gaisuwanka kuma yana amsa. Sai sako daga wannan nomba daga Najeriya 6224 yana cewa assalamu alaikum, muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi, kuma muna baran addu'o'inku. To malam, muna godiya sosai, mu ma muna baran naku addu'o'i, Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya. Sai sako daga Umar Zubairu Saminaka kenan ce salamu alaikum Mustapha, barka da ƙoƙari, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To sai ke cewa tambaya, wanda suke cikin rundunar Umar, rundunar Usama da manzon Allah ya kenan ya tura sun kamar sun tafi a cikin wannan saƙon da shi manzon Allah ya ce a tafi?
Lala, ba su tafi ba. Su shine yana cikin babban muskilar da malamai suka fuskanta na me yasa ba su tafi ba. Wannan yasa dai a ƙarshe aka ce ba sa so su bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne yana cikin wannan halin, wannan da yasa jikin nashi ya zafi, wannan yasa dai ga baki ɗaya dai suka dawo kawai da malam.
Alhalin ya ce
ba tafi ba. So daga baya sai ya zama cewa Khalifa Abubakar ya tada runduna din ya ce ta tafi. Wannan yasa yake cewa da shi da Umar ya zama cewa an yi musu uzuri cewa ba za su yi wannan tafiya din ba. Usama sai ya musu wannan izini din.
To sai sako daga Idris Aliyu mai hoto kenan ya ce salamu alaikum Judi, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah muna godiya sosai. Da Allah a bari mu karanta sakonnin, suna da ɗan yawa haka. Akwai sako daga wannan namba a ƙarshe 1070 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Firi Zakzaki. Sako daga Sidi Kazim Muhammad. To Sidi Kazim Muhammad, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Sai sako daga wannan namba 6549 a ƙarshe, assalamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma Malam Judi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah malam, bismillah malam, muna jinka.
Abdullahi ne ya dawo daga Katsina.
To masha Allah Malam Abdullahi. To afuwan Malam Abdullahi, da yake sai kai a gurguje, bai wuce minti 7 haka da ya mana saura ba.
To Da farko ina
yawwa. ko kuma in kana da magana mai tsawo.
Bar shi ya ci gaba. Bismillah Malam Abdullahi, muna jinka.
Da farko ina so in ma Alwilaya bayanin cewa ba ina kiran ku ba domin in ƙure ku ko kuma wani abu mai kama da haka. Allah ya in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Abu na farko ke. Na biyu kuma ina so mu ɗaliban ilimi mu sani ba wai ne da ake so sakamakon tattauna masail na ilimi shi ne ka kure ba ko kuma a kure ka. Ma yana faɗi ma ɗalibin shi Yunus bin Affan, la tuhawil al-intisari ahyanan kasbul qulubi aw kada ya kasance ko da yaushe duk saɓanin da za ku samu da wani ɗan uwanka ne kai galaba. Na yi wannan ne domin in ji daɗin shiga bayanin da kuke dangane da ta'aliƙin. Na yi magana dangane da Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Da Abubakar Siddiq akan sauran sahabbai da su je su sa. To ban jin duk da dai ban ji malam kamar yayi sai kuma bai tabbatar ba. Yana so akwai da haka a ruwayoyin ko kuma akwai masama a tabbatar da ita waƙiyar kanta.
Ana ji?
Bismillah, muna ji.
Yawwa, to nake cewa tare da ni a littafin Sahihu Muslim ga wata ruwa na gani, a ruwa ce ta Abu Huraira: ba'athani Abubakar Sadiq amarahu alaiha Rasulullah sallam. Muhalli shahid anan fil amarahu alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya shugabantar da shi.
Ya shugabantar da shi da yake ba ma ji, ba mu san me yake cewa.
Ma'ana ya saka ya ba shi matsayin amirul hajji kenan a hajji. Na ji a satin Malam Mustapha yake cewa, ko kuma kamar yana inkarin cewa Sayyidi Ali ya yi hajji a ƙarƙashin. Da na duba a Siratun Nabawiyya kenan, na ga wata ruwaya ta Muhammad wanda kowa ya sani yana da cikin imaman.
Malam, da yake ana ce mana lokaci ya ƙare, ba mu san ba shi Malam Abakar, Malam Abdullahi, ba mu san ya za mu yi da shi ba.
La, in ya minti nawa ya rage a bar shi ya gama.
lokaci Ya ƙare ne suke ce mana. Kawai abin da yake, Malam Abdullahi, da yake kagan su masu sauraren mu, masu kallon mu suna ji sautin ka bai hita da kyau. Abin da yake
Ke yanzu ana
Lokaci ya ƙare kuma gaskiya ba ma jin ka da kyau. Kamar abin da ya kamata ka yi voice sai ka turo mana, zai zamanto sati mai zuwa da shi za mu fara insha Allah.
Yawa, Malam Mustapha shi yana so ya kawo dalilan da Ibn Kasir ya kawo su. Na faɗa. Ibn Kasir hadisai ne ya kawo masu cewa an sa Khalifa Abubakar a matsayin Mursalai ne.
wanda kuka ce sauransu mursalai ne.
Yanzu kamar riwaya Imam Bakir alaihi salam da yake so ya karanta. Mursala ce.
Sosai.
Mursala ce, ba ta da isnadi miƙaƙe. So duk na duba su, shi me yake aukuwa ne? Shi ne abin da nake cewa ba wai babu hadisan masu cewa an sa Khalifa Abubakar Amirul Hajji ba ne. Ni tambaya ta, me yasa Ibn Kasir ya fifita su akan masu cewa ya koma?
akan waɗancan Ingantattu sosai. Da wani dalili ne?
Da wani dalili? Yanzu hadisin Imam Bakir mursali ne.
Sosai gaske.
Mursali ne.
Sosai. Ina jin da fatan Malam Abdullahi ya ji abin da nake ce mai.
Yawwa, wannan ni waɗannan hadisan na san akwai su, amma tambaya ta, me yasa aka fifita su akan masu cewa ya koma?
Sosai.
Wannan yana da buƙatar dalili.
Dole ya kamata ya kawo dalilin shi wanda ya
Akwai buƙatar dalili. Waɗannan hadisan suna cewa ya koma, waɗannan suna cewa bai koma ba. Me yasa aka zaɓi masu cewa bai koma ba?
Na aka bar waɗanda
Aka bar masu cewa ya koma? Ni shine tambaya ta.
Insha Allah.
Amma wannan Imam Bakir ya ce wannan hadisi ne mursali, baya da miƙaƙƙen isnadi.
Na insha Allah. To muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.